Kiyasta cewa ya kai dala miliyan 2, kimanin naira miliyan 700 kenan. Hukumar EFCC ta karɓe gidan ne kamar ta sa masa jan fenti ran Litinin, bayan da aka fara takaddama da cece kuce kan dawo da shi aiki. A yanzu haka wasu jami'an gwamnatin Najeriya suna zargin juna cewa wane ne ci a dawo da shi aiki, wane ne ci a dawo da shi aiki. Amma dai abin da aka tabbatar shine akwai wasu manyan jami'an gwamnatin Najeriya da ke da hannu wajen dawo da shi aiki. Tun da dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a kore shi kwata-kwata daga aiki, sannan a bashi rahoto kan abin da ya faru aka da shi. Abdulrashid Maina shine tsohon mai bincike kan badakalar hukumar fensho, wanda shi ma ake zargin sa cewa akwai yayi sama da faɗi da kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, wanda wannan ya janyo cece kuce har daga baya ya tsallake bar ƙasar nan.